Cewa darasinmu na yanzu ƙarin bayani ne akan wani ɓangare na huɗubar da muka gabatar yau lokacin sallan Juma'a, shine jakadun shaiɗan, manzannin shaiɗan wanda yake aika su suke masa aiki, wato mata. Da farko ina mai cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, ana yi masa wahayi. Allah yana gaya masa ko ya gaya masa duk abin da zai auku, musamman a ƙarshe-ƙarshen duniya, lokacin da aka dirkaki hanyar tsayuwan ƙiyama. Ya faɗi abubuwa da yawa da za su faru. Da ya zo zai bar wannan duniya, da zai koma wajen mahaliccinsa. Daga cikin abin da ya faɗa wanda ya tabbatar da cewa shi manzon Allah ne, kuma abin gashi yana ya tabbata yana tabbata, shine maganganunsu dai akan mata. Ya ce abin da yake jin tsoro wa al'ummarsa a bayansa shine mata. Shi in ya mutu ya tafi, fitinan da yake jin tsoro ma al'ummarsa, ya ce mata. Ya ce don su ne farkon fitinan da ta auku a cikin Banu Isra'ila, mata su ne sanadiyan batan Banu Isra'ila, su ne mafiya sharri da aka yi amfani da shi a cikin Banu Isra'ila. Ya ce to yana jin tsoro ma al'ummansa faruwan haka, sai gashi yanzu ya zo ya faru. Har manzo Allah yake cewa an nuna masa 'yan wuta kafin ya mutu, sai ga mafi yawan waɗanda suka cika ta mata ne. Mata su ne mafiya yawan 'yan wuta. Akwai maza 'yan wuta da yawa, amma ba su kai mata ba, saboda yawan ɓata da ɓarnan da yake tsakanin mata. Duk wani shaidani a duniya, idan yana son shaidancinsa ya cika ya batse, sai ya amfani da mata, sai ya amfani da mata. Annabawan Allah, manzannin Allah da yawa sun sha wahala, an jarrabe su, sun samu fitintunu ta hanyar mata. Gajeren misali kawai, ɗauki Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da mace aka yi amfani da ita, kuma dama akan yi amfani da mata a cikinsu mafiya fasikanci, mafiya rashin kunya, mafiya rashin addini, su ake zakulowa a yi amfani da su wajen fada da shari'a, wajen fada da addini, kuma su yadda. Ga laifin da suke yi wa Allah, sai su ƙara fada, a yi amfani da su a yi fada da addini. Nabi Musa da karo aka yi amfani da ita don a ruguza, a ɓata manzancinsa. Nabi Yusuf shi ma samu jaraba game da mata, aka yi amfani da su, kai su ne ma sanadiyan tafiyansa kurkuku, in baka sani ba, mata ne su suka kai Annabi Yusuf ina kurkuku, mata ne, mata ne, ba wasu ba, mata ne. Kai gidan manzon Allah, kai da'awan manzon Allah, manzancin manzon Allah, an so a ɓata shi ta hanyar me? Mata. Aka jefi matarsa da menene? Da zina. Tun aka ce matan manzon Allah mazinaciya ce, to shi zai tsira? Saboda hakan nan mu yi hatara, mu yi hatara. Musiban wannan zamani ma yanzu, fitinan wannan zamani ya tattaru, ya tattaru, ya kai ga mata ne.
Kai, hatta social media ɗin yanzu da kuke amfani da shi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, fitinan da ke cikinsa na mata ya fi. Inda ka faɗi gaskiya, kai ka sani. Ka duba duk wayoyin yaran yanzu da abubuwan da suke downloading ko a Facebook ko Instagram da dai sauran, ko YouTube da dai sauran waɗannan abubuwa da aka ƙirƙiro, babban fitinan da ke ciki mata ne. Ko ba mata ba ne? Mata ne. Da su ake tallan tsaraici, da su ake tallan zina, su suke tallata zina, su suke tallata tsaraici, su suke tallata duk wani rashin kunya da fita da addini. Su ne mata, su ne jakadu na shaidan, su ne manzanni da shaidan yake aikawa, mata ne. Kai, hatta advertisement da ake yi a duniya yanzu gabaki ɗaya, wallahi da mata ake. Duk abin da ake talle, kaman kai ka ce ba maza a duniyan nan. Yau wani banki za a tallata, da mata ne. In wata mota za a tallata, da mata ne. In wani abinci za a tallata, mata ne. In wani magani za a tallata, mata ne. In wata shigar sutura za a tallata abin da shi, mata ne. Duk wani abin da ake tallatawa a duniya da hoton mata ake yi, ko a sa hotonsu, ko a sa su su yi magana, ko a ɗauki bidiyo ɗinsu a watsa suna tallan wannan abu. Kuma sai an nemi marasa kunya a cikinsu, wadda suka ɗebe kayansu a gaban manzon Allah, suka ɗebe kayansu a wajen Allah, to da su ake amfani. Kamar yadda na faɗa da rana a wajen huɗuba, na ce yanzu mata su ne aka saka na faɗa da shari'ar musulunci a Afghanistan. Su aka sa su fito su yi zanga-zanga tsirara, in an taɓa su a ce an tauye haƙƙin mata, an hana su 'yanci, an hana su 'yanci. Da su Amerika take amfani, da su Turawa suke amfani, da su sauran ƙungiyoyin ɓata suke amfani da mata akan titi. Kuma duk magana da ake na cewa 'yancin mata, 'yancin mata, shin wane mata ne ake nufi? Matana, matanka? Ba su ba ne. Ba matana ba matarka ba ne. A'a, ba su ake nufi ba. Ai an san matana dai tana gidana, ba ta da matsala na ci ko na sha. To ba su ake nufi ba. A'a, ba su ake nufi ba. Duk maganan 'yancin da ake yi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ana nufin 'yan iska ne, mata 'yan iska da karuwai da makamantansu su ake magana, da kuma mata waɗanda ba matan musulmi ba, waɗanda suke kan titi, suke ofis, suke kasuwa, suke komai, suka zama kamar maza, to su ake nufi. Amma matarka wani 'yanci ta ka danne mata? Yau in ka je kai aikin gwamnati ka samo kuɗi, ko ka je kasuwa ka samo kuɗi, ko kai duk wani abin da Allah ya ba kuɗi, in ka ɗauki kuɗi, ina za ka kai? Ina za ka kai? Gidanka wajen wa? Matarka. To me wani 'yanci ka danne mata? Kai ne fa lebura, kai ne kaman bawa, to wani 'yanci ka danne mata? Da aka su Turawa da sauran makiya musulunci ba ita suke nufi ba, ba ita suke nufi ba. Ba matan gida mai kulle wadda aka tsare ta take bin shari'a, ba ita suke nufi ba. Waɗannan 'yan iskan na bakin titi, sharan karnukan, su take nufi. A ba su ci gaba da iskancinsu, a ba su ci gaba da keta shari'a, a ba su ci gaba cin mutuncin sunnan manzon Allah, su daidaita da maza ba bambanci, da su ake nufi. Amma matan gida ita ka ai daɗinta ma take ji, ta ci ta sha a kwance, ba mai ɓata mata rai a waje, ba za ta tuka mota ba, ba za ta je gidan mai tana sa wa mutane mai a motocinsu ko a mashin ɗinsu, ta sa siket, ta sa yar ƙaramar riga, wani ma ya mata tsawa, wani ma ya zage ta, ta wuni a cikin rana. To waɗannan su ake nufi, su ne ake nufin maganar 'yanci. Yawwa, su ne. Amma da matana da matanka, alhamdulillahi, Allah ya ba su 'yanci, shari'a ta ba su 'yanci.
Manzo Allah ma nasiharsa da ya na ƙarshe wa musulmai fa irin wannan matan, ya ce mu kula da mata, ya ce amana ne a hannunmu, mu riƙe su bisa amana. Nasiharsa na ƙarshe kafin ya mutu abin da ya faɗa kenan. To kaga manzo Allah da wa yake nufi? Waɗannan matan mu na cikin gida, ce mu riƙe su amana. Amanan Allah ne aka ba mu, da sunan Allah muka karɓe su, ka tabaro gidan iyayenta, ta bar komai ta zo gidanka, to kar ka walakanta ta. To bayan wannan kuma me ake so? Kai musulmi me kake so? Kana jiran wani kafiri, wani arne shine da zai ga maka da ka zauna da matarka? Ba su suke nufi ba, ba su suke nufi ba. Su suna nufin karuwai ne da ire-irensu, da kuma waɗanda mata waɗanda ba musulmai ba, suke kasuwa, suke gidan mai, suke supermarket, suke office office, suke club club, suke hotel, suke gidan rawa, suke gidan ina yawa. To duk in ka ji yanci da ake yi da kuma mata 'yan siyasa wanda suke fita siyasa, wanda aka ɗebe musu kunya a idanunsu, suke zuwa office office, ake cuɗanya mata da maza, ake tafiya kamfe da su, to waɗannan su ake nufi, su ne ake maganan 'yancinsu, a ƙara ba su 'yanci su yi waɗannan abubuwa. Saboda haka ba mata na ake nufi, ba matarka ba. Su kan sun san cewa yau in na samo kuɗi, yau in na samo abinci, duk wadda zan fara tunawa a duniya 'ya'yana da matana. Wasu ma akan nemo musu abinci yake mutuwa, ko ba kai ba ne? Wajen hanyar nemo musu abinci yakan mutu, ko ba haka ba ne? To wanda za ka mutu a kansa wajen nemo masa abin da zai ci, wani yanci kuma wani zai zo ya nema maka? Wani yanci su wani zai zo nema musu a wurinka? Babu. So haka duk lokacin da ka ji wani munafiki yana magana yancin mata, yancin mata, to yana nufin waɗannan asararrun ne, jakadun shedan, wakilan shedan, manzannin shedan da ake amfani da su, ake tallan abubuwa da su, su nuna jikinsu, su nuna tsaraicinsu. Mafi sharrin a wannan zamani ma, da mace in ta yi tsaraici ko ta yi wani abu, iya wadda suke gurin da su gani. Amma yanzu mace in ta fitar da tsaraicinta aka sa a Facebook ko a sauran kafafe na sadarwa ɗin, duk duniya ne za su gani. Kaga sharri ya daɗa yaɗuwa, duk duniya ne, da yara da manya da duk wanda suke giftawa a wurin. To kun ga wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Kamar yadda na gaya muku, na ce da sauran mata waɗanda suke fita wuraren da shari'a ba su da. Shekaran jiya na ji a BBC, ina jin kai ba shekaran jiya ba ne, ina jin jiya ne ma. Akwai wata mata da ake ce mata Amina, yar gidan Sani Zangon Daura. Kun ji hirar da aka yi da ita? Ba wanda ya ji cikinku a BBC? Ina jin ba wanda ya ji a cikinku. Sunanta Amina, yar gidan Sani Zangon Daura. A wani bigire aka hira da ita? An yi hira da ita ne ana magana akan mata 'yan ƙwallo na Najeriya. Aka ce matan Najeriya su ne zarata a wajen ƙwallon mata a duniya yanzu. Sun ci ƙwallo kaza, sun ci kaza, sun ci kasa kaza, sun ci kaza kaza, sun ci kaza kaza. To sai ɗan jarida yake ce mata, to amma yawanci ba a ganin mata 'yan arewa suna participating, suna musharaka ana yi da su, yawanci 'yan kudu ne. Buɗan bakin wannan mata da Amina Sani Zangon Daura mai ta ce? Ta ce i abin da ya sa mata, ita mata da mukami a cikin wannan ƙungiyar mata ɗin da ita ke wannan tafiye-tafiye ɗin. Ta ce abin da ya sa ba a ganin mata 'yan arewa, abin da ya tsare musu gaba shine addini da al'ada. Addini da al'ada su suka hana matan arewa ba su da ƙwazo. Ta ce amma suna ƙoƙarin wayar da kan mata 'yan arewa su riƙa ƙoƙarin shiga, ai don mace ta yi wasa ba haramun ba ne. Da wannan kalma ta faɗa, kaji kafira, kaji kafira, ta ce ba haramun ba ne. Kaga ta halatta haram. Wadda ya halatta haram menene shi? Kafiri ne. Wallahi wadda ya halatta haram kafiri ne. Uzurin da da a bata kawai bai wuce ɗaya ba, jahilci. Amma kalman da ta faɗa kafirci ne, don halatta haram ne. Don ba yadda ra'ayin mace ta sa wando, ko ma ba gajere ba ko dogo. Manzo Allah bai tsine mata da ta shiga namiji ba? Sa wando shigan wane ne? Namiji ne. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa mata masu shigan maza. Anan kawai ka tsaya, anan kawai ka tsaya. Almutarajjilat su ne mata. To Karɓo mana waya ɗin nan da Allah ya disturbing ɗin mu. Karɓo mana, karɓo mana ita da Allah, karɓo mana, yawa, karɓo ita. Ka yau malam ya yanke mana karatunmu. Ku kashewa da ku, kashewa da ku. Na ma na so manta ba da topic ɗin da nake magana. Cewa manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa mata masu shigan maza, kamar yadda aka tsine wa maza masu shigan mata. Kaga namiji da ɗan kunne, kaga namiji da sarƙan wuya. Da inyamurai ne suke yi, amma yanzu na ga har musulmi ma wani gan shi da sarƙan wuya da ɗan kunne da kitso, kuma yi kitso. To duk waɗannan Allah ya tsine musu albarka ta bakin manzon Allah. Tsinannu ne, la'anannu ne. Ta fito ƙarara ta ƙalubalanci malamai, ta ƙalubalanci musulmai, har ki ba da fatawa ki ce ba haramun ba ne a gidan uwarwa. Dan kina kare abincinki, dan kina kare sakarcinki. Wannan fa ƙalubale ne gare mu. Idan waɗannan 'yan iskan mata suna fitowa suna irin wannan maganganun kuma su sha, to billahi allazi za a ɓata wannan addini, za a ɓata al'ummar mu. Dan fatawa ta ba ta ce ba haramun ba ne, tana nufin ba haramun ba a ina? Addinin musulunci. To ita malama ne? Me ya haɗa ta da ba da fatawa? Wa ya ce mata ba haramun ba ne? Me ta karanta? Irin waɗannan asararru ku ya kamata ku riƙa fitowa kuna musu kaca-kaca. Shine zai sa bakinsu ya ruhu, addinin musulunci ya samu lafiya, mata kuma su tsira. Kaga da wannan magana nata, wallahi za ta ja maganin, za ta ja hankalin ɗibgaggun mata da yawa, musamman aka ja baki aka shigo aka ƙyale cewa ba haramu, ta ce ba haramun ba ne, aka bari cewa ba haramun ba ne. Ba ma addini ba ma, ya saba ma ɗabi'a da al'adan ya mace ta sa wando gajere, a yi tafiya da ita a jirgin sama, ba ubanta, ba yayanta, ba ƙaninta, ba muharraminta, sai coach ɗinta, su je su kwana a hotel. Inna lillahi wa inna ilaihi. Akwai barnan da ta kai haka? Ba ubanta, ba yayanta, ba muharraminta, ba mijinta, coach ɗinsu, ko musulmi ko ba musulmi ba, a ɗauke su, a ba su allowance, a je jirgin sama da su, a tafi China, a tafi America, a tafi Ingila, a tafi ƙasashen duniya, a kwana da su a hotel, washe gari a je a yi training, kuma wanda yake training ɗinsu nan namiji ne, kuma a je, inna lillahi wa inna, har wata kuma wata fasika fajira wai ta ce ba haramun ba ne, kuma wai tana idan wai ta musulma ce. Kaga duk shari'a musulunci ta bata, ta keta ta, ta bata shari'a musulunci, ta yi fito na fito da Allah, ta yi fito na fito da shari'a, ta yi fito na fito da malamai, ta ba da fatawa. Kenan yake da sai mu tura matan mu ko ƴaƴan mu nuka tura su ko suna zuwa suna sa gajeren wando, ana ɗaukar su a jirgin sama, suna zuwa suna wasa a gaban kafirai, kai ko a gaban musulman ma, su je suna wasa, cinyan su a waje, duwawun su a waje, maman su a waje. Kuma mai wannan magana wai kuma tana dangana kanta ga ita 'yar arewa ne, kuma wai musulma ce. Bata ji kunyan Allah ba, bata ji kunyan malamai ba, ta faɗi wannan a duniya kowa ya ji karara, kuma a ja baki a shiru a ƙyale ta ko daga haka shikenan ta ɓata addinin musulunci. Wallahi kin ci baya, wallahi kin ci baya. Wannan magana in baki tuba da ita ba, ki ji tsoron haɗuwanki da Allah. Kuma magana ce ta kafirci, magana ce ta ridda, domin halatta haram kafirci ne. Wannan babu ja tsakanin malamai. Duk abin da Allah ya haramta, Allah ya haramta tsaraici ko bai haramta ba? Daukin ce halal ne. Allah ya hana mace ta yi tafiya babu muharraminta ta bakin Annabi Muhammadu. Ko aikin haji kuwa ba a mace tafi ba muharrami ba, balle wasa. Shi kansa me matsayin wasan? Irin wannan wasa da ake yi, ake caci a ciki, yake kawo gaba, yake kawo ƙiyayya. A wani lokacin kuma aka san haka ya kawo soyayya tsakanin musulmi da kafiri. Ko wasan ba ta sanyawa? Yaranmu nawa ne yanzu suke soyayya ma kafirai, waɗanda wannan kafiran sun zagi musulunci, sun ci mutuncin manzon Allah, sun yi katunsu, amma yaranmu duk a banza son su suke yi. Ronaldo gawurtaccen kafiri da ya aihu, ba yaranmu ne a Kano suka dinga yanka shanu a Kano ba, ko ba kansa ko ba su ba ne? Maƙiyin Allah, maƙiyin musulunci, maƙiyin addininka, amma soyayya suke. Amma da soyayya da ƙiyayya, alwala wal bara, musulunci bai zo da shi ba, to duk an cire a zuciyarsu. Wani lokacin su ƙi musulmin ma saboda ba sa ra'ayinsa.
Saboda haka nan ƙwallon mata haramun ne, ta mazan ma haramun ce. Irin wacce ake tafiya ƙasashen Turawa ɗin ta zama caca, ake soyayya, ake ƙiyayya a kanta, ba halal ba ce. Domin alwala wal bara wata aƙida ce ta musulunci: ka so musulmi ɗan uwanka, ka ƙi wanda ba musulmi ba saboda kafircinsa. To me yanzu ya ƙwallo take sakawa? Yau hana sallan kawai da ƙwallo take yi ma yaranmu, in ana match ba za su iya bari su je su yi sallah ba. Wannan kawai babbar illa ce. Faɗan da suke a tsakaninsu, su ci mutuncin junansu, alhali musulmi ɗan uwan musulmi ne, ƙwallo ta zo ta raba su. Banda musayya da ashar da zagi da baƙar magana, a fito da faɗa ma da kisa, duk wannan bai isa ƙwallo ta zama haramun ba. Abubuwan da suka dabebe ta, suka dabebe ƙwallo. Ba su iya nafilan dare, amma za su kai ƙarfe 3n dare a jikin TV suna kallon match ɗin kafirai na ƙasashen Turawan ana yi. Shafa'i da wuturi ba za su iya yi ba, amma za su kwana a jikin abun. In ana match ɗin ba sa iya zuwa masallaci, kai ba ma masallaci ba, su yi sallah wurin ma ba za su yi ba, saboda kar a sha ba su nan, kada su ko ba su nan, ko ba haka ba ne? Wannan to yanzu balle na mata kuma, mace ta fitar da cinyanta, mace ba gaba ɗayanta al'aura ne, ko ba al'aura ba ce? Gaba ɗaya mace jikinta al'aura ne. To wata yaudara yanzu, wai Saudi Arabia ita ma yanzu ta shigo. Kun san da mata a Saudi Arabia ba sa shiga harkan wasa, headquarter musulunci. To yanzu an shigo da su, an musu da ɗan dogon wando da yar wata riga da an ɗan ɗaura gashi kawai. Za a yaudari Allah, za a yaudari musulmi. Kai sun yi shiga musulunci, sai a shiga musulunci. Za su je stadium ɗin Ingila cikin maza, za su tafi na Japan cikin maza, wasan duniya da wando fa da riga, gashin an nan ɗaure shi. Kai, wato akwai wani bidiyo da wani ya turo mini, ni ma na tura ma wani. Wato ana mai da wani lokacin wasu malamai ma ana mai da su mahaukata, ko da ke laifinsu ne. Akwai wata yarinya, correspondent ne na Al Jazeera, ta ji ta hira da wani babban malami wanda da shi ne sakatare janar na Hezbollah na Lebanon, sunansa Sheikh Subuhi. Sheikh Subuhi. Wai da ta yi interview da shi ne akan abubuwan da yake faruwa a Lebanon. Kun san yanzu Lebanon ita ma ta faɗa cikin fitina, cikin musiba ta faɗa. Dama Lebanon dama ita ma headquarter ne da center ne na sabon Allah. A ba ku ji yaranmu na 'yan mata ma da 'yan Najeriya, wasu Yarbawa da aka suka dawo da su daga Lebanon ba, abin da ya faru da su ai duk an watsa, kun gani ai. Wasu mata, wasu matasan mata irin masu fita ƙasashen waje neman aiki din, amma karuwanci suke zuwa, karuwanci. Kana yanzu mata 'yan Najeriya ba inda ba su tafiya karuwanci, har Makka suna zuwa karuwanci, su tafi Ingila, su tafi Jamus, su tafi Italy, duk su tafi karuwanci neman kuɗi. Ana trafficking ɗinsu. Wasu inda tafi da su Yaro abi da su ta Nijar, ta Libya, wasu ma ruwa ma ya cinye su, kwale-kwale, duk saboda wai Najeriya akwai talauci. Eh, mun yadda akwai talauci, mun yadda, amma talauci shine ya baki daman ki fita waje ki karuwanci? Da mu wannan muka sani mutanen kudu suke tafiya, amma yanzu har arewacin Najeriya ana samu ana ɗiban su. Wasu aikin su kawai a ba su kuɗi su ɗebe su kai su dawo a ɗebe su, suna trafficking na mutane, human trafficking, haka suke ta yi. Ta yanzu har Saudi Arabia ana tafiya da su, su je su yi karuwanci. To wannan ta zo tana hira da shi, daga ita sai shi. Ka sa abu da ta yi? Sai ta sa wata riga, ta sa riga, ta sa wando, to sai ta ɗan yafa wani abu, rabin gashin ta na a waje yake. Ka je yaudara, nan gashin ta ba a waje yake, gafa abun rufi ɗin sai ta yaye iya nan. Gashi ga ta tana kallon sa, tana masa tambayoyi. Amma dama idan tana abubuwan ta gaba ɗaya, ko watsa labarai ko komai, dama gashinta a waje yake, ƙirjinta a waje yake da wandonta. To yanzu tunda ta gana da babban malami ne, sai dole ta gana da babban malami, sai ta bar abin ɗinta iya nan, gashin gashi a nan waje.
Shi kuma yadda ya hira da ita. Wallahi in ka gani kawai kai ka san cewa akwai walakanci a ciki. Amma shugaban Zabihullah, ba Zabihullah ba, wannan Mulla Muhammad Hassan wanda aka ba shugaban Taliban yanzu, a kwana-kwana na lokacin da suka yi taking over a Afghanistan, sai Al Jazeera suka ce masa da su turo correspondent ya hira da su. Kasan dama wani lokacin sharrin su ba su tura maka namiji ba, mace ake tura maka. Ko gane ba ne? A tura maka jakadiyar shedan, a tura maka manzon shedan. Suna da maza fa, a mace za a tura maka, mace za a tura maka. Kana hiran da ita, mutuncin ka yana zuba. Ko ba gane ba? Abin da suke ai sun san me zaberin ta, sun san me suke yi ba, sun san me suke yi. To ya san mata za su tura masa. Idan ya ƙi yadda kuma a ce su ba wayayyu ba ne, su ba su ba da 'yancin jarida ba, ba sa dama a hira da su don ma kar a san gwamnatin su. Sai ce to ya yadda a turo masa mace. To amma akwai sharaɗi, yana da sharuɗansa. Sharaɗi na farko, za ta sa hijabi, ba za ta bar gashinta a waje ba. Suka ce sun yarda da sharaɗin. Ta sako ɗan wani hijabi ya rera ta yani gantale. Sai ta zo ba niƙabi, fuskanta a waje, gashi ɗin ma ta ɗan fito da wasu 'yan sili irin ko ta ɗan fito da ɗan wani sili ne, ɗan wani sili. Shaidan shege ne, shaidan ya san kan tsiya. Gashi ba ta rufe, amma ko wasu silin ɗan wasu sili da aka fito da su, da aka fito da ta zo tana shigowa ɗakin da yake a ofisinsa, tun da ya sun koyar da kansa hakan nan bai sake ɗagawa ba. Da aka fara hirar sai tana cewa waya ba daga kansa, ce to me da daga gani? Ai tana jin sa yana jin ta, har aka gama hira haka kansa yake. Manya. Ta gama tsiyanta, aka yi komai, aka yi hira, ta ce za ta fi sai an jima, ya haka da kansa. To ka gaya min irin waɗannan ya za su yi duniya su tafi da ƙasashen yammacin duniya? Dole a ce musu 'yan tsananin addini. Yau duk wanda ya ce zai kare idansa daga ganin haramun, to sunansa ɗan tsananin addini, kuma sunansa ba ƙauye wanda bai waye ba. To haka suke. So da nan mata su ne jakadun shedan da ake amfani da su musamman wajen barna wa shari'ar musulunci da ketawa. Saboda madala ce suna da ƙarancin hankali, suna da naƙasu addininsu, suna da kuma naƙasu da menene? Hankali. Abubuwa da suke tuya musu yake taimaka musu, shedan yake amfani da su. Ƙarancin hankali, naƙasu addini. Kasan duk wanda bai da addini zai iya yin komai. Yanzu duk kai hatta Fulani ne suke ta kashe-kashe. Me yasa suke wannan kashe-kashen ne? Wallahi naƙasu ne na addini. Ba san addini ba, ba san shi ba. Rayuwarsu a jeji take, babu karantarwa, ba su san Allah ya ce, ba san Annabi ya ce. Da haka nan ba su da ruhi na tausayi da musulunci yake saka ma wanda ya san shi, ba su da shi. Haka nan duk wanda bai da addini, billahi alladhi la ilaha illa, duk abinda baka tsammani zai aikata shi. To wannan tawayaya ta addinin a jikin mata sai yasa ake amfani suke aikata komai, ba sa tunani. Na kasu na addini, ga kuma na kasu na hankali. To kaga an samu illoli guda biyu, ba masu cikakken hankali ba ne, kuma addininsu yana da rauni. A samu matarka mana wata rana ka gwada ta, ka ce sallah nan kullum sallah kullum sai yau mu dan huta. Ta kai wasa sai ta goyi bayan ka, ta ce gaskiya ne mai gida, gaskiya ne mai gida, yau mu dan huta, a sa mata kai sallah. Mutumin da dama dole ba kullum sai ka ce tashi yayi, kullum ba sai ka jajace ba kamar wani sabon abu. Sai sa Allah da ikonsa da ya ce wa amur ahalaka bis salati, sai ce wastabir alaiha. Ka san istibar? Haƙuri da dogewa. Kai yau, kai gobe, kai yau, kai gobe. In ka gaji shi kenan, abin da dama suke so kenan, a kau da kai a basu yi abin da suka ga dama. Sai sa wallahi tallahi mu yi hatara da mata. Yarka ka kula da ita, matarka Ka kula da ita. Yadda aka baka karo ko agwalarka ko yar wani ko yar wani ko yar wani wanda ya mutu marainiya, wallahi ka kula da ita. Ba ƙaramin nauyi ne aka baka ba, ba ƙaramin nauyi aka baka ba. Shedan ya yi rantsuwan batar da mutane, hanyar da yake bi wallahi ba kamar mata. Mata su ne almajiransa, su yake cuna su wa mutanen kirki, su yake cuna su kan su fito na fito da shari'a. Wallahi mata ne, mata ne, wallahi mata ne. Mi hatara. Social media da na faɗa, tsakani da Allah, duk wanda yake shiga Facebook, ka tambaye shi me yake cin karo da shi, me yake cin karo da shi a Facebook? Mata ne. Sai sa yawanci masu mutunci suke kauracewa menene? Facebook. Kai wani ya baka wani labari ya ce yana Facebook, ko wani abu ya faru yana Facebook, da aka je ka buɗe, kana cin buɗe aka cire karo da mace tsirara, ba ita ba ka zo nema ba. Ah, kai wani labari na aka ce maka ya auku an sa a Facebook, kana zuwa a wannan tsakanin labarin sai ya fi kusa ko maka hoton mace tsirara, ko ba ka suke mutum suke ba? Wallahi hatta Yahudawa yau a duniya, hanyar da suke bi wajen batar da mutane da faɗa da shari'a, wallahi ba kamar mata. Su ne jakadunsu, su suke aikawa. Duk wani mai addini da ake so a zolaye shi yau a ɓata masa rai, wallahi ta hanyar mata ake bi. Saboda haka me hatara, me hatara da fitinan mata. Manala ce fitinan da ya bari a bayansa da yake jin tsoro mafi girma ce mata ne, mata ne. Ya ce ya ga mafi yawan 'yan wuta da suka cika wuta ta batse mata ne, mata ne. Sai sa malala ya dinga gaya wa mata, ku yawaita sadaka da addu'a, ya ta yawaita sadaka, kuna aikin alheri, saboda abubuwan da zai kai mata da yawa suna nan da yawa. Bar yawan tsegumi, bar yawan gulma, bar yawan saba wa miji, bar duk wannan makari, eh, komi gashi nan. To babban abu na kasu ga addini, za ka ga mace tana aikin girki, tana dafe dafenta, har lokacin sallah zai fita ba ruwanta kuma ko a jikinta. Wata ma dafa abincin ya fi mata sallah, wata ma dafa abincin ya fi mata ibada. Haka suke yawanci, sai yan kaɗan, akwai yan kaɗan. To in ana magana ba ana magana da minority ba ne, majority muke magana, muna magana da agalabiya ne, domin alhukumu lil agalabiya lalin nadir, lalin nadir. Ba ana maganan kaɗan ba, a mafi yawancinsu akwai mata masu takawa, yan kaɗan suna nan, amma ba su da yawa. Wadda take da ilimin addini, ta shan shari'a, take bin shari'a ɗin, kuma ba ta bari a saba ma shari'a ɗin. Yanzu akwai wata mata ɗalibar mu da take NCE, muna mata kyakkyawan zato, ba muna mata taskiya ba ne. Allah ya mata rasuwa a cikin satin nan, matan wani Bayarbe ne. Wallahi ba na mantawa, bai wuce 'yan watanni ba suka zo makaranta a wurin wata haya Islamic, ta zo ta NCE, tana ba cikin NCE din ne. Iyali na ma da kanta ke ce mata tun da suke da ita, ita bata taba ganin fuskanta ba. Yar uwanta ma mace kullum cikin niƙabi take. To sai ranar na je makaranta, sai ga mijinta ya zo gurina, Bayarbe ne, musulmi ne. Sai ce mini ya kawo karan wani malami ne a cikin malaman da suke karantarwa NCE. Na ce to mu je wajen exam officer, shi zai san malamin. Da muka je, na ce to ka faɗi karanka ga exam officer yana ji, ni ma ina ji. Ya ce shine matarsa ta gaya masa cewa in ta zo jarrabawa sai malami ya ce dole sai ta cire niƙabi, sai ta cire niƙabi. Ita kuma ta ƙi cirewa. Ya matsa mata akan haka, akan zai bata mata jarrabawa. Na ce to exam officer, kaji menene alaƙan niƙabi da rubuta jarrabawa? Ita wannan tun daga aji ɗaya zuwa aji biyu an riga an santa, ba baƙuwa ba ne, kowane malami ya santa. Balle a ce a wata za ta yi camouflage, wata ta shiganta ta zo ta rubuta jarraba. Ai duk ɗalibin ka yau da kullum ka san shi. In dogo ne ka sani, in gajere ne ka sani, in ka ji muryarsa ma ka sani. To na menene cewa sai an cire niƙabinta, ta cire niƙabinta? To nan take na bada umarni ma shi exam officer, na ce ka kira malamin nan ka ja masa hankalinsa cewa kada ya sake cewa wata mata a nan makarantar Ta cire niƙabinta, kuma in ya sake zan kore shi. To Allah da iko, Allah ya mata rasuwa wannan mata. Allah ya mata rasuwa. Allah ya mata rasuwa. Allah jikanta, Allah ya gafarta mata. Na sa malaman makaranta sun yi group, sun je sun yi wa mijinta ta'aziyya, mata ma sun je sun yi, Allah ya gafarta mata. To ka duba, ta ɗauko karatunta taram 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 taram, gashi ba a gama ba ma Allah ya mata rasuwa. To kaga haka duniya take. Kaga yanzu ta yi wani abin kirki wadda ta sa gashi har ma ana mata addu'a. To abin da ake so kenan musulmi yayi, kullum ka yi ƙoƙarin bin shari'a da addinin ka iya gwargwadon iyawanka. To yanzu kuma za a iya samun akasin haka. Akwai matar da aka bani labari, ba a makarantar mu take, aka bani labari cewa matar aure ne, ta yaudari mijinta, za ta je anguwa, ashe hotel ta tafi. Ta je hotel ta sadu da fasiki dan uwanta. Allah da ikonsa, bayan sun gama fasikancinta aka samu gawarta a hotel ɗin. Shi fasikin ya fita ya gudu, ba a san me ya mata ba, shaƙe ta yi, wani magani ya bata, me ne dai, an same ta kawai dead, ta mutu. To nan ne ba aka fara cikiya, daga ina take, daga ina take, daga ina take. To shine ƙarshe dai mijin da ya ji ana cikiya ga wata mata ta mutu a hotel kaza, a ɗaki kaza, shine da ya je ga matarsa ne. To kaga wanda ya mutu a hanyar zina, yana zina ya mutu, ga ƙarya wa miji, ga yaudarar miji, wannan wani irin zato da ka yi masa? Wani irin zato da ka yi masa? Mummunan zato. So haka duniyar take. Wani zai mutu akan hanyar alheri, wani zai mutu akan hanya na sharri. Sai sa manzo Allah ce za ga mutum yana, wani ma yana aiki irin na alheri din, sai rayuwarsa ta zo sai aikin sharri ya mutu, wani kuma yana aiki na sharri, sai ya zo ƙarshe ya yi aikin abin da ya mutu. Yasa kullum mu riƙa addu'a Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Kyakkyawan ƙarshe shine kada ka mutu akan sabon Allah. Don ka mutu akan aiki sabon Allah fa wuta zaka tafi. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka nan mata mu kula da su, amana ce. Kada mu bari makiya musulunci su riƙa amfani da mata wajen rusa wannan shari'a tamu, su rusa shari'a da mata. Kamar yadda na faɗa da zuwa huɗu ma, na ce gwamnatin Taliban yanzu babban shedancin da ake so a yaƙe su da shi shine mata. Sun fito suna zanga-zanga, gashinsu a waje, in sun buge su a ce sun tanye haƙƙin mata, in sun harbe su a ce sun tanye haƙƙin mata, in sun jefa musu jaga sun rasa yanzu ya da su yi. To yanzu sun kafa doka, an ce duk wata zanga-zanga a wannan lokaci, ko ta maza ko ta mata ne, sun hana a yanzu. Kun san dama zanga-zanga yi sunna ce ta Shi'a da sunan yammacin duniya. Dama musu shari'a musu ce babu zanga-zanga, ko akwai? Ka ta waje a zamanin manzo Allah yi zanga-zanga ko zamanin sahabbai? Ba a yi. Magana Umar ya fito ya zaga da wani, wanda ma duk ƙarya ne, khurafat ne, Isra'iliyat ne, ba wani ba gaskiya ba ne. Musulunci babu zanga-zanga a cikinsa. Musulunci babu zanga-zanga. Amma Yahudawa sun fito da zanga-zanga, mata su fito bakin titi. Abun bakin ciki ma kuma wai inda yi zanga-zanga yanzu har da yara ake fitowa a cutar da yara ƙanana. Idan an yi karan bata da 'yan sanda ko da sojoji, yara masu ma jefa musu tear gas. Jihadi ma ba an hana yara su yi wanda ba su balaga ba. Jihadi, Abdullahi Umar lokacin yana dan shekara 14 ya zo zai tafi jihadi, manzo Allah ce a'a, baka kai ba. Abdullahi Umar ya koma yana kuka. To ka duba jihadi ba na musulunci wadda kowa ya san ladansa, kowa ya san makoman mai jihadi, ba a da yaro wanda bai balaga ba yi. To ina zanga zanga a fito da yaro, wani a goye ma fa, wani ba a goye ba, ka duba ba a goye ba, a goye, a goye, a cutar da yaro wanda shari'a ba ta hau kansa ba, akan me? Wallahi da ne ku ji tsoron Allah. Addini ba ra'ayi ba ne, kai yadda ka ga dama kai abin da kake so, ka je wurin Allah kuma ya kai ka aljanna. Sai fa kai yadda manzon sa ya koyar, sai fa kai yadda annabin sa ya koyar. Wala duk yadda za ka yi, in dai ka bi wani tsari wanda ba Allah da manzon suka tsara ba, wallahi Allah ba ruwansa da kai. Kamar yadda za ka je kai aiki wa gwamnati, bata saka ka ba, ba a baka appointment letter ba, ba za a baka albashi ba, wala ran tashin kiyama ba za a baka aljanna ba, ba za ka wala da matukan kai abin da ba Allah ya saka ka ba.
Ya kamata mu fahimci wannan. Addini ba ra'ayi ba ne, ba son zuciya ba ne. Kai yadda kake so, kai yadda aka tsara maka, ko Allah bai ce ba, ko manzon Allah bai ce ba, wallahi mai hatara. Haka nan fita da mata wajen zanga-zanga da Shi'a suke yi, wallahi ya saba ma shari'a. In dai shari'a mutunci ya saba ne, koyi ne da wanda ba musulmi ba. Yau a America ana zanga-zanga, yau Ingila suna zanga-zanga, da wa suke yi? Mata da maza, mata da maza, ko ba su ba ne? To amma ya da musulmi zanga-zanga ma babu ita, balle kuma ka ɗauko matarka, balle ka ɗauko 'ya'yanka. Ni yanzu ɗauko mata na, tsakani da Allah, muna yawo da ita kan titi, muna tana ɗaga hannu, ya dace da ni? Kai ya dace da kai? Matata ta baro gida, ba ta zo masallaci aka yi sallah da ita ba ma, ta yi wajen zanga-zanga ko? Tsakani da Allah mun yi wa kanmu nasiha, ba ta fito ta shiga sahunmu ba ko ta tsaya a baya, amma sai wajen zanga-zanga fita da ita. Allah, mutane sun ɗauka addini nan wani ra'ayi ne, ka yadda ka ga dama, kai abin da ka ga dama, ko Allah yana so ko ba so, dole ya karɓa. Haka wannan suka ɗauka. Don haka ne, me yayi amfanin aiko manzon Allah? A bar kowa ya abin da yake so mana, shikenan, ya bauta ma Allah da abin da yake so, shikenan. Ba amfanin aiko manzon Allah ya koyar da mu, ya koyar da mu sallah, ya koyar da mu azumi, ya koyar da mu zakka, ya koyar da mu da'a, ya koyar da mu kasuwanci, ya koyar da mu aure. Sai a ce duba bukatan wannan, kai je ka bauta ma Allah da abin da ra'ayinka yake so. Amma ba a yi haka ba, aka dinga aiko manzanni ta tara, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har aka zo kan na ƙarshen su, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani abin da Allah ya kawo, shikenan, ya bar mu ne, ka zo ka yi aiki da son zuciyanka, ka bar koyarwar annabi, ka bar abin da manzon Allah ya koyar, ka bar abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma shikenan ka je ka tafi aljanna ko? Bismillah, malam, na kana ta daga hannu. Alaikum assalam. Eh, zanga zanga da tattaki da suke tafiya, mafi yawancinsu manyan shugabanninsu ba sa fitowa da matansu. Gaskiya ne. Kun ji abin da yake faɗa? Ya ce hatta manya-manyan malaman Shi'a su ba sa fitowa da matansu ana irin wannan abubuwa ɗin. Kai, hatta mutu'a da ake yi, wallahi yayan manyan malaman su ba sa da yayansu mutu'a. Ba sun ɗauki mutu'a addini ba ne? To billahi billahi da zira wa manya-manyan malaman Shi'a ba sa da ayi mutu'a da yayansu, sai dai ayyuhan nasu suna ke mutu'a da su, amma manyan malaman ba sa yarda. Kai, hatta ma yankan jiki ɗin nan da ake yi a ranar Ashura, kaga mutum yana saran kansa da wuka. Ka taɓa ganin wani malami ya sari kansa da wuka da adda? Ka taɓa ganin wani malami jina jina? To in addini ne, a fara gani malam ya fara mana koyi da shi, shi ma ɗauko wuka ya riƙa sara wa kansa. Wallahi an turo mu wani a bidiyo, haka yake saran kansa, wani ya zo dai ƙwace abin, shi ma ya buge shi. Gashi na cikin wayata, ya yi jina jina, yana nuna bakin cikin wayan kashe Husaini, yana ta Imam Husaini bakin ciki. Wallahi kai, hatta waɗanda ba musulmi ba, kasan suna ɗaukar mu mahaukata, sun ga ana yin waɗannan abubuwa ne. Wallahi hatta waɗanda ba musulmi suna mana kallon mahaukata. Mutum ya ɗauka ɗaukar wuƙa yana keta jikinsa. Kai, kwanan an turo mu wani bidiyo, kun san abin da ya faru? Waɗansu wuta suka faɗa, ba wanda ya ga bidiyo ɗin. Wuta suka faɗa suka ƙone a Pakistan saboda nuna baƙin ciki. Wuta gaushi aka haɗa, suka yi group haka kawai suka faɗa cikinta suka ƙone, kowa yana kallo. To amma ku tuna mai manzon Allah ya faɗa lokacin da aka je wani yaƙi, bayan ya naɗa musu kwamanda za su tafi, manzon Allah ce to na umarce ku yi masa da'a. Da suka je wurin yaƙi din, shi kwamandan sai ya so ya gwada su, sai ya hura wuta, ya ce ai manzon Allah ce ku mun da'a, to ku auka ku shiga cikin wutan. Sai waɗansu suka ce za su shiga, suka ce abubuwa za mu shiga ba, ai wutan ita muka guda muka zo wajen manzon Allah. A ya za muka musulunta yi mana. Suka ce wutan muka guda, muka bar kafirci muka shigo musulunci don mu guji wuta, ko mu zo mu fada mata? Suka ce ba za fada ba, za ka bari aje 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 a tambayi manzon Allah. Su masu fada ma aka ce ku bari aje an tambayi manzon Allah wannan fatawan, shin yana cikin da'a ya kunna wuta ya zo mu ce mu shiga? Aka za ka tambayi manzon Allah. Manzon Allah da ya ji magana ya ce da kun fada cikin ta har abada ba za ku fita ba, innama da'atu bil ma'rufi. Ana biyayya wa mutum ne idan ya yi umarni da alheri, amma ya umarni da sharri ba abinsa. Maza ce da kun shiga wannan wutan ba mai fita, Allah ya fushi da ku, da ba za ku fita ba, ta jahannama za ku zarce. To ka duba, ka duba. To yau ga wani da kansa sun su fada cikin wutan da kansu haka kawai don nuna bakin ciki. Wallahi gashi a wayata.
Haba, haba malam. Haba malam. Eh, ina zuwa, eh.
Nake cewa 'yan Shi'a da suke zanga-zanga.
'Yan Shi'a da suke zanga-zanga.
Har wani ya mutu a wurin.
Har wani ya mutu a wurin.
Wanda aka masa mutuwan su.
Wanda aka yi musu mutuwan su.
Suna murnan cewa ɗansu ya yi shahada.
Suna murnan ɗansu ya yi shahada.
Me yasa ba sa murnan cewa Hussein Ali, abin nan, Hussein
Ya yi shahada? Gaskiya daga hankali, it's a logic. Kun ji abin da malam Sagir, wani ba Allah yake cewa 'yan Shi'a da suke zuwa suke zanga-zanga, har wani lokacin a yi karon batta da 'yan sanda ko da sojoji a kashe wani, sai a zo iyayen wanda aka kashe ɗin sai ana musu congratulating su, ana taya su murna cewa ɗansu ya yi shahada. Ba haka ba ne? Ya ce to su kuma me yasa ba sa murnan cewa Imam Hussein ya yi shahada? Shi kansa ai shi kan shahadarsa ai babu kokonto ko? To me za ba ku taya shi murna kuke bakin ciki? Kuma baka shiga aljanna sai ka mutu, haka ne? To Imam Hussein ya yi shahada ya mutu, me abin bakin ciki a ciki? Manzo Allah ne bai ce duk wanda ya mutu ya mutuwan shahada, ya ga abin da Allah ya tanada masa na alheri aljanna, sai ya yi fatan ya dawo duniya ma a sake kashe shi. Sai ya yi fatan ya dawo duniya. In ban da mutuwan shahada ba a mutuwan da mutum zai yi fatan ya dawo a sake kashe shi. To me abin bakin ciki a ciki? Tsakani da Allah. To amma ina, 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 ina. Su bakin ciki ne aka ɗauki wuka ka sara ma kanka, kai kaza, kai kaza. Kuma duk bayanin da aka yi musu ba za su gamsu ba. Saboda haka malaman suka ɗora su, haka suke tafiya. Abu ya saba ma hankali ma ba shari'a ba, amma kana nan kana bi saboda kai abin da aka shayar da kai kenan. Dan shayarwa ne. Ka san ita wannan zuciya fa, zuciyarka ba ta zama kawai kaman kwalba ce, ko ka sa mata wani abu ta cika ko iska ya cika ta. Ka buɗe kwalba mana da wanda bakin take rufe, ka ji iska ya fito. To haka zuciyarka take, ko dai alheri ya shiga ko sharri ya shiga, ko da'a ya shiga ko rashin da'a ya shiga, ko imani ya shiga ko rashin imani. Ba za ka zama farigun nafsu zuciyarka kawai ba kai sa ba. Sai za kula ke cewa a fara dasa alheri wa mutum. Daga duk wanda bai samu karantarwa na sunna ta shiga zuciyarsa ba, wallahi yana da babban aiki, yayi asara. Domin in bidiya ta mamaye zuciyar, in barna ta mamaye zuciyar, idan imani ya zo ko alheri ya zo, yakan rasa gurin zama ne, ya toshe. Saboda haka nan mu yi hattara. Na'am.
Malam, ƙarin bayani.
Ƙarin bayani.
Wanda kake cewa kafirai su gashi nan abin da suke ba su musulunci.
Eh, ba so musu kafirai, eh.
Na taɓa jin hira, akwai wani ɗan ƙwallo.
Wani ɗan ƙwallo.
Ana ce masa David Beckham.
David Beckham, ɗan Ingila, ɗan Ingila. Ba an tambaye shi ba, aka ce me ka fi ƙi a duniya ne? Yace musulunci. Beckham da kuma musulmai. Aka ce masa, "To a cikin musulmai kana da magoya baya dubbai a duniya wanda suke son ka, masoya." Yace da ya san zai yi ƙwallo musulmi su so shi, da bai ɗauki ƙwallo sana'a ba ma. Aka ce akwai musulmi da har riganka suke saka da hotonka, masoyanka ne. Ce da ya san ta hanyar ƙwallo musulmi da so shi, da ba bai ɗauki ƙwallo sana'a ba. Amma duk da haka da ya faɗa, sai da aka samu wasu ɓatattu cikin musulmin matasan mu, a duk da haka dai suna son sa, a duk da haka suna son sa, ko shi baya son su, ko bai son addinin su. To ai ba masu addinin ba ne sai sa, ai ba masu addinin ba ne. Kai bai addinin su, kai kana son sa? Ni yanzu da dai fito ma yawu dan tofa masa saboda wannan magana ta sa. Wallahi yawu dan tofa masa saboda wannan magana ta sa. To amma masu son sa ai ba masu addinin ba ne, ba su da addini, ko ba haka ba ne? Mai addini mutum ya ce masa ba abin da ya fi ƙi a duniya nan kaman addinin ka, ba kuma waɗanda ya fi ƙi kamar musulmai, kuma kai mai addinin ka so shi? A ƙarya ne, a ƙarya ne, ƙarya ne, ba masu addini ba ne, fasikai ne, fajirai ne. Kuma ka ce ma ba musulmi ba ne, suna sa riga kawai, an haife su a musulunci na ma ba musulmi ba ne. Ka san akwai wanda aka haifa a musulunci, uwa musulmi, uba musulmi, amma ba musulmi ba ne ba. Allah da akwai su da yawa. Ha, ai manzo Allah ya faɗa, ya ce akwai wasu mutane su zo suna magana da yaran mu, kalan mu ɗaya da su, komai da suke da, amma faɗa suke da addinin, faɗa suke da addini. Mai faɗa da addini musulmi ne? Yatakallamuna bi lahjatina wa hum min jinsina, ga su. Amma ina? Na'am. Dalilin hirar competition ne aka saka. Matan shugaban kasa, eh, Aisha Buhari, eh, Yusuf, eh. Jiya jiya FIFA, na sani, ta duniya ta ba da approval akan gasar.
Za a riƙa yi wa ƙasashen Afirka na mata ne.
Na mata ne, amma za a riƙa yi.
Shine ake kwadaitar da matanmu kenan, 'yan matanmu, 'ya'yanmu musulmi, su ma su shiga a gwagwarmaya da su, su sa wando.
Kuma shugabannin ƙasar.
Ya shugabannin ƙasa a malam, yanzu dubi aikin soja da 'yan sanda, ai kowa ya sani, ba ma ƙwallo ba. Mafi yawa matan da suke aikin soja da ɗan sanda, inda musulmi ne, a inda a mata ne, suwa suka fi yawa a ciki? 'Yan kudu ne, Kiristoci. Me yasa? Su addinin Kirista babu halal babu haram, ko ba haka ba ne? Mu kuma muna da halal, muna da haram. Don neman duniya ba da mu bari ɗiyarmu ta je ta shiga haramun ba, ko ba haka ba ne? Ai dalili ke ba wani abu ba ne. Sai zan kasa masu fara da musulunci, al'ada da addini su suka hana. Eh to, an yadda addini ya hana, to shikenan, alhamdulillah, mun addini ya hana, shikenan, ba za mu yi ba. Eh, idan ke mai addini ne, ke ma sai ki hannu, ko ba haka ba ne? Yanzu da yar gidan Sani Zangon Daura ɗin nan, tunda ta ce addini ne ke hanawa, to da tana da addini sai ta hannu. To amma ta nuna maka menene? Ita ba ta da addini, ba ta hannu ba. Tana kiran sauran mata masu zama marasa addini su shiga ƙwallo a yi da su. Ai is clear, magana ta duk amsa take bai makanta. In dai ka ce addini ya hana, to in kai mai addini ne kuma sai ka bari. In kuma baka bari ba, ya nuna kai ba mai addini ba ne, ko ba shi ba ne?
Allah ji kan
Allah ji kan wa kace?
Sheikh Zawahiri.
Sheikh Zawahiri.
Yarsa.
Yarsa.
Da aka kai Amerika ta kai
Da Amerika ta kai hari a Afghanistan.
Gini ya rufu a kanta.
Gino ya rufo a kanta.
Har zuwa kan wuya.
Har zuwa kan wuyanta, har zuwa kan wuyanta.
Sai sojojin Amerika.
Sojojin Amerika suka zo.
Suna ceton mutane.
Suna ceton mutane.
Sai suka ca su cece ta.
Za su cece ta.
Dukkan su ba musulmi.
Ta duka su ba musulmi.
Ce gara a bar ta.
Gara a barta ta mutu da ta shiga tsaraicinta.
Za ce ta sai kayanta.
Ya ci kayanta ya fita.
Aka ta mutu.
To ka duba, saboda abin da tarbiyyar da ta samu ne. A dan adam kullum abin da ka dora shi ya tashi akai da shi yake ginuwa. Ka duba, tana hali ne na mutuwa fa, ginin ya bugo mata kai. Sojojin Amurka zuwa dago ta suka ce in dai su ne za su cece ta, su bata ta mutu. To in ba wanda aka gina shi akan haka wani ne. Ai yana daga cikin ma abin da ya bi mu Amurka tsoro wajen yaƙin Afghanistan, ta ce sun sha kai hare-hare a ƙauyuka da jirgin sama, su kashe 'yan Afghanistan da yawa, amma abun baƙin ciki, 'ya'yan da suka rage su ma in suka taso da wannan aƙidan suke tasowa, su ma sun yadda a kashe su. Kai, akwai ɗan jaridan Amerika da ya tafi, ɗan Ingila ne ma, yana cikin abin YouTube. Ya je ne yana hira da 'yan iyalai na Taliban, ya ji yadda suke da komai don ya watsa. To lokacin da ya zo, sai suka haɗa shi da wani yaro matashi, suka bai suka ce ta hira da wannan. Ya ce da su yake so ya hira, suka ce a duk abin da yake neman amsa wannan matashi ne ba shi. Yaron ɗan shekarar 15 ne. Shi kenan suka je suna hira da shi, sai ya ga yaron da kaman bel, irin abin da ake sa bom a cikinsa, jigida. Sai yake tambayansa, yake ce masa, na ganka da wannan jigida a jikinka, menene a jiki? Ya ce bom ne. Kai tsaye ce masa, ya ce bom ne. Ce bom ne? Eh. Ka saka a jikinka? Ya ce saka a jikina. Me yasa ka saka? Ya ce eh, saboda idan kafiri ya zo zai kashe ni, mu mutu tare. Ya ce tsakani da Allah, yanzu na zo jikinka za ka sake? Ce wala dan sake, mu mutu tare da ni da kai. Ya ce baka tsoron mutu? Ya ce abin da zai same ka dole, me amfanin tsoronsa? Ya ce abin da ko ka so ko ka ƙi sai ka mutu, to me amfanin tsoron wannan abun? Tsoron in ka ji tsoronsa, me dai kara maka, me dai rage maka? Ya ba shi amsa. Sai yake tambayansa, yake cewa shin waɗannan iyayenku da suke mutuwa akan wannan hanya, kullum wannan ya mutu, wannan ya mutu, suna faɗa da babbar ƙasan Amurka, me tunaninsu ne kan da mutuwa? Sai yaro yake ce masa, eh, tunaninsu ga mutuwa saboda sun san ubangijinsu ya nuna cewa idan sun mutu akan wannan hanya aljanna za su tafi, su kuma aljanna ta fi musu komai. Ku ne waɗanda ba musulmi ba kuka ɗauki duniya a bakin wani abu, iyakanku ko iyakanku ita kuke hange, amma mu iyayenmu da ake kashe musu ba wannan suke hange ba, akwai abin da suke hange, ita ce aljanna. Ƙarshe da yara na duk tambayan da ya yi masa sai ya ba shi amsa, duk tambayan da ya yi masa.
Amsa ko mai ma'ana ta hankali, logic. Saboda haka nan babban abin da ya razana Amerika shine duk waɗanda take kashewa na ɗaliban, wallahi ba kashe musu gwiwa. Kowa ya taso haka ne, kowa ya taso haka ne. Su kisa baya tsoratar da su, yaƙi baya tsoratar da su. Sai za ka ga shekara 20 ana yi tem, ba su taɓa raki ba. Kai cewa suka yi ma da za su kawo hari, bom ya yi rugurugu da mutane, don an jima kaɗan kada za ka sake samun ɗaliban wasu sun zo sun yi taking ɗin place ɗinsu. Wannan waɗanda aka suka yi rugurugu ɗin nan ba zai tsorata su koma baya ba. To kaga dama yaƙi abin da yake so dama ma'anawiyar ruhi. Yawa, in dai kana akwai ruhi na ma'anawiyya, kana yi ne da hamasa da ƙwarin jiki, kuma ka san manufanka da kake so ka cimma. Hatta sojojin Najeriya da suke gudu ma 'yan Boko Haram, ai babu ba manufa ne, ba manufa. Suna yaƙi ne kawai babu manufa a kai. Amma su kuma 'yan Boko Haram akwai manufan da aka cusa musu, suna da ƙarfin gwiwa, sai za ga 'yan kaɗan sukan kori da yawa. To duk lokacin da ya yi yaƙi in ba manufa a kai, to wanda bai da manufa ɗin nan gwiwarsa tana sanyi, sai a ci shi da yaƙi. Shi ko mai manufan nan, ko shi ɗan kaɗan ne, bai tsoron mutuwa, to ya fi cin galaba. Kuma yaƙi abin da ake so ka zama baka tsoro, to in baka tsoro zaka ci nasara. Ko gane ba ne? Saboda haka America suna da jin tsoro, saboda suna tsoron mutuwa, saboda ba su tanadi komai ba, ba abin da suke hange a gaba. Duniya ce a wurinsu, kuma ba su so su batta. Shi kuma wannan lahira ne a gabansa, aljanna ne yana so ya ci. To kaga dole ai abu ba dai dole ka san mai cin nasara. Yawwa, to da kana ana son musulmi ya zanto mai manufa, mai ainihin ƙwazo da jaruntaka tare da shi. To in yana ka zai ci nasara duk abin da yake. Yawa, kada kuma abin da ya samu wani ya kashe maka gwiwa. An kashe malam wane, na haka ni yanzu barin daina wa'azi. An kashe malam wane, an harbe shi, ni yanzu barin ja bakina ne shiru. Babu wannan, babu wannan. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ba wanda zai mutu sai kwanansa ya kare. Yawa, duk makircin mutum kaga ya kashe ka, to kwananka ne ya kare. An gane wannan? Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Amin.
Assalamu alaikum. Wannan tambaya ce, halatta mace ta riƙa yin wa'azi a talabijin ko a rediyo ko a social media kamar da ake?
Ba hana mace yin wa'azi ba, amma wa'azin da ta yi masuwa da ta yi wa kuma ina da ta yi shine inda ne matsalar take. Mace ta yi wa'azi wa 'yan uwanta mata wani abu ne mai kyau. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Allah ce mu'minai maza da mu'minai mata majibantan juna ne, masan juna ne, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani da mummunan aiki. Kaga mace tana wa'azi. To mace in za ta yi wa'azi, ta yi wa mata 'yan uwanta. Namiji shine da wa'azi zai yi wa kowa da kowa, don shi uba ne. Kowa da kowa zai yi wa mata, zai yi wa yara, zai yi wa kowa da yi wa mazaje. Saboda shi abin da ake jin tsoro a jikin mace, shi babu wannan tsoron. A da an sa abin da ake jin tsoro mace ko duk kare mutuncinta, kar a zubar mata da mutunci, kar ta yi mu'amala da maza, kar ta yi gogayya da maza, kar wani abu ya shiga. Amma namiji duk babu wannan. Kai yanzu da ɗiyarka, in dai kai ka san abin da ake a ce ɗiyarka ta fita tun safe bata dawo ba, ga wani ɗanka namiji shi ma ya fita tun safe bai dawo ba, wanne ne zaka bi jin haushi hankalinka ya tashi? Ɗiya mace. Amma ɗanka namiji ne, eh, ranka dai ɓace, amma ko da ya kwana bai dawo ba, tsoron da kake ji masa bai kai ma tsoron da kake ma ɗayarka tun tafi safe bata dawo ba, saboda kai ka san dalili ai. Yawwa, so mata in da su yi wa'azi, su yi wa 'yan uwansu mata, wani babu laifi, ba laifi ba ne. Amma ta fito a talabijin ta kwaye fiskanta kowa yana gani, wannan fararren abu ne, wannan fararren abu ne, kuma ya ci karo da shari'ar musulunci. Yawa, ya ci karo da shari'ar musulunci. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, amma ba hana mace yin wa'azi ba, ba hana mace yin wa'azi ba. Yawa.
Yawon da'awa.
Yawon da'awa ta je ina? Eh, ta je ina kuma da wa za ta tafi? In ta ce da yan uwanta mata ne, to koda da matan tafiya ne, manzo Allah ce bai halacce mace ta tafiyan wuni ɗaya fiye da muharraminta. To ina za ta je? Ba fa maganan wa'azi ko wani ba, kawai ce aka yi manzo Allah umuman ya kawo ta yi tafiyan wuni ɗaya ba muharraminta, haramun ne, ba bai halatta ba. Ba a ware aka, manzo Allah bai ware bai ce a idan wa'azi ne za ta je ta tafi ko ba muharrami, in haji ne za ta je tunda ibada ne ta tafi ba muharrami. Ai wani jihadi aka rubuta shi zai tafi da manzon Allah, sai ya tura matarsa aikin haji. Kasan haji da ɗaya ne cikin rukunan musulunci. Da ya zo sai ya ga manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, gashi an rubuta cikin mayaka za su tafi jihadi, ga mata na ta tafi aikin haji.
Manzo Allah ce bar jihadin, bi matarka. To me ka gani? Saboda haka ko da tafiya na addini ne, ba a da mace ta yi tafiya babu muharrami ba. Ko da ke yanzu Saudi Arabia, shi wannan dan Salmanu din yanzu yana cewa mace za ta yi tafiya ko ba muharrami. Kaga dai saboda a dace da yammacin duniya.
Dalilin da sana yi ayan da ka jawo, wani ya muna dan tattaunawa da ni da wani, yana gaya mun halaccin kafa kungiyoyi irin na ƙungiyoyin mata da suke yi na irin
Kalancin kafa kungiyoyi na musulunci, na sani da
Yawa, har yake cewa wai wasu kungiyoyi, wasu ƙungiya ma da suke danganta kansu da sunna, su ma sun kafa wata wai nisa'u sunna kaza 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 mun dan.
To ai duba, a'a, laifinka ne, barin katse ka. Ka san laifinka da ya ka bashi amsar da dan wani dan izalan bakin kure bai ma wani da ai da abun ai ya zo ƙarshe. Da aka ce masa ga wani can yana zuwa wajen Malam Idris, yana a dole ta yana sauraron karatu, sai ce ta to ai ni ban izala ta biyu ba, balle ne ta uku, mafi tsananin ni ban je ta gwalla gaba ma, balle ne dutsen tanshi. Ai da ya kace masa ba ma ƙungiyoyin mata ba, na mazan ma haramun ne, wace mazan ma su yi har kake kaiwa ga na mata, na mazan ma wace su yi ƙungiyar? Kaga ka je shara na zuwa na mata ko gane mana, kaga wancan amsa ya ba ni ban yi ta izala ta biyu ma ban yi ba, balle yi ta uku. Allah ya sauwaka, wato wai ta mu je ta uku.
Mafi tsanani ne. Assalamu alaikum. Wannan kuma ta ce wai wata mace ce ta rasu, akwai wata yarinya da ta girma a gabanta, ba yarta bace amma a gunta ta girma. To ta zo rasuwa, kafin ta rasu, tun kafin ta rasu ta yi wasiya ta bar mata wani fili nata. To da ta rasu sai aka zo da aka raba gado, za ka cewa wannan filin da ta bari ya fi kashi 1/3 na ainihin abin da ta bari gado. To za a ba zartar da wannan wasiya ne kuma za a rage, za a wato kimanta kuɗin filin a cire kashi 3 a baya?
Da kyauta ne ta bata tun tana da rai da lafiyanta da komai, ta bada kyauta, wannan yayi. Amma idan wasiya ne ta yi, ba za a aiwatar ba sai bayan ta mutu. To wannan duk wasiyar ta wuce sulusi a musulunci ba a aiwatarwa. Sulusi shine a raba dukiyanka kashi uku ya zama ɗaya. To idan ɗaya ne za ka iya wasiya wa ɗayan nan, ko a bada sadaka ko a bai wani. Amma in ya kai rabi ko ya kai biyu, ba a zartarwa, sai a dawo kan sulusi. Haka manzo Allah ya faɗa, ɗaya bisa biyu, biyu ya zama na magada, ɗaya kuma ya zama na wasiya. An gane wannan? Amma a ce a raba dukiyan kal da kal, rabi da rabi, magada su ɗauki rabi, wanda aka yi masa wasiya ɗauki rabi, ba za a aiwatar ko da ya rubuta. Da dai ce a ba da dukiyan gabaki ɗaya, ba za a aiwatar ba. Ko a ba da 2 bisa 3, ba za a aiwatar ba. An gane wannan? Yawa, wannan shi naka nan ba za a bata wannan fili tun da wasiya ne, tun da shi ne ya fi sulusi in aka haɗa dukiyarta.
Kamar ka wannan wata cewa za a ɗauki daidai sulusi a bata.
Eh, da ɗauki daidai sulusin a bata, sai a dawo kan sulusin, sai a yi wa filin kuɗi. Misali a ce kuɗin zai kai miliyan 3, shikenan sai a bata miliyan 1, miliyan 2, kuɗin na filin gaba ɗaya ka haɗa. Yawwa, in kuma raba shi za a yi, sai a raba shi uku, sai a bata kashi ɗaya, biyu a barwa menene, mai gado ko magada. Shikenan, na'am.
Kuma tambaya game da kasuwanci, wani irin kasuwanci ne ya halatta mace ta yi?
Kasuwancin da ya halatta mace ta yi a taƙaice, duk halaccin da duk kasuwancin da ba zai sa ta cuɗanya da maza ba, kuma wannan abin ya zanto a shari'a ya halatta a yi kasuwanci da shi ko da ga namiji. An gane wannan? An gane bayani a dunkule ki, abubuwa biyu ne. Ya zanto inda za ta yi kasuwanci.